Barka da zuwa tashar Taska. Danna subscribe.
Ana tuhumar Musa Muhammad ɗan asalin garin Barkun da ke ƙaramar hukumar Bunkure da laifin haɗin baki, cuta da kuma aikata laifin sata. Bayan da lauyan gwamnati ya nemi kotu da ta bada izinin a karanta masa takardar tuhuma, inda Tijjani Bello ya karanta masa kunshin tuhumar da ake masa, sai dai magidancin ya ƙi amincewa da zargin da ake masa. Tun asali dai wata mata ce mai suna Maryam Usman ta shigar da ƙorafi a caji ofis na 'yan sanda cewar Musa Muhammad ya kira ta a waya, sa'ilin nan ya haɗa ta da wani saurayi mai suna Hassan Sarki, wanda a yanzu ya gujewa kamun 'yan sanda. Bayan haɗuwar su da Hassan ɗin ne ya hilace ta ya kai ta wani ɗaki tare da bata wani abin sha, kuma take ta fita daga cikin hayyacinta, inda Hassan ɗin ya yi amfani da wannan dama ya yi awon gaba da wayoyin hannunta ƙirar shafa-shafa har guda uku, ɗaya daga cikinsu da aka yi wa ƙimar kuɗi naira 65,000, sa'ilin nan ɗaya kuma aka yi mata ƙimar kuɗi naira 3,500, sai kuma ɗayar ta ƙarshe wadda ba a ayyana kuɗinta ba. Haka zalika Hassan ɗin ya yi awon gaba da zunzurutun kuɗi har naira 25,000. Bisa wannan dalili ne aka gurfanar da su a gaban wannan kotu lamba 47 da ke zamanta a Gyaɗi-Gyaɗi ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Huda Abdu Haruna. Bayan kammala sauraron ɓangarorin biyu ne sai majistiri Huda Abdu Haruna ta bada umarnin a wuce da magidancin zuwa gidan gyaran hali kafin zuwan ranar 26 ga watan da muke ciki don ci gaba da shari'ar. Tare da damƙa shi a hannun jami'an gidan gyaran hali Baban Gida Sani, Nasir Ado, Mubarak Sani Karkarna, domin su wuce da shi wancan gida kafin zuwan ranar da kotun ta ambata. Sai dai duk ƙoƙarin da muka yi domin ji daga bakin wannan magidancin, hakan namu ya gaza cimma ruwa. To Allah ya kyauta. Umar Ibrahim Sani Mai Nage,